Ana yin wato tashbihi da isti'ara, dama su da suke da wahala, tashbihi da isti'ara. A ɗauko wani abu a kamanta shi da wani abu kuma a ciccire isti'ara makaniya, murashaha, mutalaka da sauran kashe-kashen isti'ara da kuma kinaya. A ɓoye abu, a ɓoye shi, a ɓoye shi, sai mai hankali zai gano shi. Yanzu wani ya ce Allah yawaita toka a gidanka, kaga wanda bai da hankali sai ya ce gobara yake so a yi, amma mai hankali sai ya ce amin, saboda idan toka ta yawa an ƙona itace da yawa, in an ƙona itace da yawa an yi girki da yawa, in an yi girki da yawa to baƙi sun zo da yawa, in baƙi sun zo da yawa to karamci yayi yawa. Yabo aka yi amma aka tafi can ƙarshe, can can ƙarshe aka fara yaban da shi, to sai mai hankali zai gane me ake nufi. Wani ce ina son mace mai dogon wuya, ba'idatu ma'awal qurt. Yace ina son mace wanda ɗan kunnanta baya taɓa kafaɗarta. An gane cewa in dai ɗan kunne baya taɓa kafaɗa to ya nuna mace mai dogon waya ce. To kinaya ita ɓoye abu ake ɓoye, can ƙarshe ake zuwa a ɗauko abin da hankalinka in baka zurfafa ba ba zai kai gare shi ba. Yanzu jiya mun je fada, sai wani bafada ya zo ya ce ni fa mata na takwas. Aka fara haba haba kai kai kai, nace ku shiru ku ƙyale shi ya bayani, ni na gane abin da yake ba, ku ƙyale shi ya bayani. Sai ce yawa to ina da mata uku, ina da waya, ina da doki, ina da babur, ina da mota, duk masu cin kuɗi ne waɗannan. In ka ji mutum ya faɗi magana kan ka ƙyale shi, shi ya bayani da kansa me yake nufi, daga nan zaka gane inda ya dosa. Amma kai saurin yin hukunci to sai kaɗar da kai kuma wani guri, ku kwakwalwarka inda ta yi, to shi ko ba ya san ai ba ma za mu karɓi wannan ba, tunda ya san su waye suka zo, ƴan hisba ne suka zo. To amma sai ya kaɗar da tunani wani guri, sai kowa ce mata na, matan ka takwas kai ya aka ana yin huɗu kai takwas, ya ce to ku tsaya ku ji. Waya ta ba kuɗi nake zuba mata ba kullum, ita ma mata ba kuɗi nake zuba mata ba kullum. To Allah ya samu dace.